Ina 'yan kasuwa na jihar Sokoto? Har yau da ake magana nan ba mu ji tallafin 'yan kasuwar jihar Sokoto ba a mutanen Sabon Birni da Isa da Gwaranyo da sauransu. Har yau ɗin nan ba mu ji tallafin 'yan kasuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina 'yan kasuwar Sokoto, manya da ƙanana? Ina 'yan kasuwa, tsohuwar kasuwa, sabuwar kasuwa, Kara, filaza filaza, masu zuwa Dubai, Saudiya? Ina 'yan kasuwa da masu kai da kawo a Kano su raba kaya? Ina manoman 'yan kasuwa na jihar Sokoto? Har yanzu nan da muke magana ba mu ji tallafi daga gare ku ba zuwa ga mutanen da suka samu kansu cikin halin inna lillahi, suka yi hijira, wasu suka tarwace. Ko kuna nufin Allah ta'ala bai aza muku wannan ba? Ko kuna nufin Allah ba zai tambaye ku ba? Shi kenan, tunda ana maganar shugaban ƙasa, gwamna, sanatoci, waye waye, ku ba a magana ku ne? Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi abin akwai rashin imani da rashin tausan da ya kai biloniya da miloniya. Tun bala'in gada aka yi a ce wani bai aika ko ƙwarar gumi ɗaya ba, balle 10, balle tirela, bai sai ya duka da sutura ya ɗunka ya kai ba, bai tallafa musu da komai ba, ba magani, ba kuɗi. Miya amfanin dukiyar? A ji tsoron Allah, masu kuɗin Sokoto, masu halin Sokoto, ku ji tsoron Allah. Nan ba muna magana akan a fidda zakka ba ko menene, wannan da kai da Allah. Muna magana ne akai idan ana neman hukuma ta saka ƙarfi, ta saka duki, ta saka wato makamai, ta ba jami'an tsaro umarni su je su yi, daga gwamna har zuwa shugaban ƙasa, sanin 'yan majalisu na sama da ƙasa, kowa ya ba da ƙoƙari ne a ga an ciwo kan samu tsaro, an samu zaman lafiya. To ku ko 'yan kasuwar Sokoto ba za ku kai gumi ba, ba za ku kai ruwan sha ba, ba za ku kai abinci ba, ba za ku kai tallafin kuɗi ba, ba za ku kai tallafin magani ba, ba za ku kai tallafin sutura ba, ba za ku zo ku yi musu rungunan zama ba, ba za ku tallafa musu da abubuwan da za su shige an ƙoƙƙone komai ba. To me za ku ce ma Allah ranar alkiyama? 'Yan kasuwar Sokoto, manya da ƙanana, ku ji tsoron Allah. Za ku mutu ku bar dukiyar nan, ko kai ko ba kai ba, wallahi za ka mutu ka batta. Kar ka ce a'a, irin miloniya wane wane, a'a, kowane ya san gwargwadon abin da Allah ya kore mai. Kowa wallahi, wani in zai kashe naira miliyan 10 ba komai ba, wani 50 ba komai ba, wani 100 ba komai ba, wani miliyan 3, wani 1, wani 500,000, wani nawa. A haɗa. Muna kira ga 'yan kasuwa a ji tsoron Allah, a tallafa mu waɗanda a cikin halin kakani kai. Ba 'yan kasuwar Sokoto kaɗai ba, 'yan kasuwar Najeriya gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Mutanen Sokoto da Zamfara da a cikin wannan yanayin suna neman taimako. 'Yan kasuwar Najeriya da kamfuna, wai ina kamfunan da a Sokoto? Wai ina 'yan kamfunan da a Sokoto? Ina bankunan da a Sokoto? Ga ana wannan yanayi ba mu ji bankuna da kamfuna sun kai taimako ba. A ji tsoron Allah. Duk Najeriya ya kamata a waɗannan jihohi da ake cikin halin a kai, ba hukuma ɗaya ba, ya kamata 'yan kasuwa su yi nasu. Yanzu talakawa ne kake ganin suna haɗa tuwafi, suna haɗa menene. Ana almar sul malikiya al-kubra yanzu na ko shigowa ta masallaci na tare da an tara tuwafi da menene menene, waɗanda ɗaliban wannan makaranta suka tara buhuwa masu yawa, ga sunan da komai an haɗa ne, ana zuwa ana kai musu. Talakawa ne, wani zai ɗauko kala biyu ya bai wani, wani bullashi, wani ta. Ina masu hali? A ji tsoron Allah. Sannan sauran talakawa maza da mata, manya da ƙanana, mu ƙara addu'a. Duk waɗanda ke da hannu cikin wannan yanayin, Allah ya karya su, Allah ya karya su. Waɗanda annan suna ƙoƙari daga sama har ƙasa, shugabannin siyasa da jami'an tsaro da kowa da kowa, masu iyakacin su ko ƙoƙarin da suka gaskiya, Allah ya ƙara taimakon su kuma ya ba su nasara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.